Ya za ka yi min haka? To ni duk wannan balokokon da nake yi, mai tunanina? Ai tunanina ga abin da muka yi magana da kai, ni da kai mun yi maganan nan har na ce da kai ga abin da za a yi. Kuma kawai sai ina zaune cikin iyali na waɗanda nake alfahari da su, waɗanda kuma mutuwa ne su za su gaje ni, kuma wanda duk iya yawon da zan yi a rayuwa a daina zan kare. Kuma sai ka zo kawai ka fito da magana, ka zo min da wani aikin daban. Wannan ko kaɗan ba daidai ba ne, ko ban ji daɗi ba. Ba ka tunanin faruwar hakan zai iya haifar da fitina a gidana? Bai kamata ka zama kai ne laujen da za ka yanke igiyar da na ɗaure kan iyalina ba. Ya kamata a ce kai wata igiya ce ta musamman wadda zai ƙara ɗaurewa da tamke kan iyalin da nake da su. Ko amma so kake a ce gashi ina binka ina cewa zo ga ƴata ka aura, daidai ne sai na fito na. Ai duk abin da nake yi ina tarbo ka, ina taro ka, ina lalubo ka, ina daɗa jawo ka, kuma ka sani na haska ma haskawa ta gashi akan idanunka.
Allah ya wuci zuciyarka, Allah ya baka haƙuri. To amma Alhaji, kai ka ce da ni in kawo yarinyar da nake son aura ku gaisa.
Nazir, wai shin ina fahimta ka take? Ni yanzu na ce Naziru zo ga ƴata ka aure ta, dan Allah aure ƴata, sai na yi ma wannan zancen? Ko kuwa na ce ka aure ta ni da ka? Ya kamata ka fahimta akuyar fa da ta fita daga garke ita kura kan ci. Ka fahimce ni? Ai da saniya da ɗan akuya duk a turke ake ɗaure su, sai dai na wani ya fi wani girma. Ka gane?
Allah ya wuci zuciyarka.
Haka ma za ka ce? Banda bakin cikin da Alhaji ya kunsa mun shine a gaban jama'a za ka ɗebi ƙasa ka watsa mun a ido? Shi kenan kuna nufin bai isa da ɗana ba kenan? Ko ba kana nufin bai isa da kai ba?
Wallahi kuma ba haka nake nufi ba. Shi kansa Alhaji shine ya ce da ni in je in zaɓi wanda nake son aura.
Oho, shi kenan ka manta magana da na gaya ma ko? Ta zagaya ta shige ta bayan kunnenka, ka yi ɗiban ƙurar rani da magana ta. Ko?
Wallahi Umma ba haka ba.
Mu zuba.
Hajiya Halimatu Sadiya. Ai Allah shi ƙara. Wallahi Allah gara ma da ya miki haka. Ke ne yanzu sai ki haƙuri sai a haɗa shi da ɗan guli. In ko gyare mai mutane kwalisa. Hali dubu, hali dubu. Au, ya da kuka zai kai ki. Wallahi ki ta yi. Ai ni na yi murna. Wallahi tallahi gara da ai miki haka. Allah ya ƙara.
Ni fa gaskiya na shiga wani matsanancin hali. Gaskiya ko abinci yanzu ba na iya ci.
Ba ka iya cin abinci?
To ba zan shiga ba.
To wai kai ɗan soyayya nan da ka fara dai ta kwana 2 yanzu shine kake ta mita a kai haka?
Kai ka ɗauki abin nan wasa. So gane abu ne. Shi fa namiji fa babu yadda za a ce har yanzu ana masa auren dole.
A ƙwarai da gaske.
Kuma nawa ake so kai na ya rabu? So ake yin auri mata uku a lokaci ɗaya? Kaga ai ba zai yiwu ba.
To ai ba wani abu ba ne, ka gane? Ai Yusufan ka ce ta fara aiki. Wallahi.
To amma ni abin da nake so ka bani shawara nake so ka bani ni ya sani.
Ka gane abin da za a yi? Duk hanyar da za ka bi, duk yanda za ka yi, ka nemi su baka goyon baya akan magana ka da Maryam. Allah fa, saboda ta wannan goyon bayan da haɗin kan da za su baka ta hanyar ce kaɗai za ka samu nasara.
Ba bi mishke. To abin da nake so ka gane. Ka gane?
Eh, eh.
Kana ganin ni fa bana so a ɓata zumunci. Ka gane?
Zumunci ai dole ne wannan za su samu matsala, amma me ya gamin ka da wani na ruwanka da wani abun nan? Ai kai ba yanzu abin da kake so zuciyarka ta kwanta da shi ba shi kake so ba. Allah.
Ba bi mishikila.
Ba Naziru.
Eh, wannan lafiya.
Yaya? To ai abin da za a yi ke. Ba.
Ba shiga cikin samu da tsimi. Tsimi. Ba gadagi ba. Jinja.
Hawa hawa.
Allah, ya ina san kama abocin shan ne.
A ƙwarai da gaske ba mai mushkila.
Eh, eh, wannan haka yake, bari an ci.
Bismillah.
Amma Alhaji Habibu, ba dan baka son yawan tambaya ba da ne maka. Yau na gan ka yi shiru.
Tsaya Alhaji Bala. Yau ma kamar kullum nake ban canza ba. Bana da buƙatar tambaya, ka bar tambayar ka a zuciyarka.
To wani abu ne ya faru?
Da sannu zan gaya maka irin abin da yake damuna a zuciyata. Wai yanzu Alhaji Bala, kamar yaron nan Nazira a gaba, a hannuna ya tashi, a hannuna ya girma, a hannuna ya komai, duk wata harka ta rayuwarsa tana nuna. Wai amma wai shine zan gaya wa magana ya zo ina inda inda ina jayayya kamar kin abin da nake masa, ne masa umarni a kai.
Eh, to ai in Nazir bai maka haka ba, ai bai cika ɗan adam ba. Ai duk wanda kai wa kankara ka san sai ya maka na itace. Amma kamar Nazir a ce wai hashi yake ja in ja da kai Alhaji. Wane ne Nazir? Haba.
Ba komai Alhaji Bala, zan ɗau mataki.
A'a, ya kamata ka ɗauka.
Ka sa ido a hankali, ni zan san shirin da
Naziru lalle ya cika ɗan adam.
mu je ɗan taka mu.
Ba komai Alhaji.
Nan kuma kika dawo?
Yanzu Hajiya kina ji kina ganin sai dai na haƙura da yaya Nasir.
Hadiza, ki haƙuri, ban san ɗana ɗiban ƙasa ya zuba a idon mahaifiyarsa ba sai a kan Nazir. Da haka ya zama dole mu yi haƙuri.
Hajiya na haƙura ba kika ce.
Hadiza, dole mu yi haƙuri mu zuba sarauta Allah ido. Mu ga yadda zai yi da ruwan da ya ɗebo a cikin kwano. Kin ji ko? Ki haƙuri. Ki haƙuri. Komai na Allah yana da iyaka. Ki tashi.
Mero, kin ga ikon Allah ko?
Eh, dama sai ki ce ikon Allah mana. Tunda ke kina gida a zaune, ki san abin da ake ba.
Ban fahimce ki ba.
Ya za a ki fahimce ni? Ki duba ki gani masoyanki na waje, ruwa da iska duk ya ƙare a kaina. Da ƙyan na samu na shawo kan malam mai kundi, aka sarƙafe musu sannan aka samu nasara. Amma da zarar na zo ne magana sai ki kama yan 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 kawai ke.
Ni ce nake yan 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 ɗin?
Jingi. To ai kuma sai ki ɗan yi murmushi ko kya ji labarin wani abu.
Allah aike ce. To yanzu menene ya rage?
To kin san dai malam mai ɗan kundi ya ce aiki ba a ma fara ganin komai ba. Amma kuma kin san duk da haka ai da ɗan abin da ba za a rasa ba ko?
Sunan wani wai shi. Juma'u. Yanzu abin da za a yi. Ki tsaya nan je da samu miki wani abin kayan miki.
Ok, to ai ba komai. Kan kenan. Daɗi kashe ɗin fage. Wai.
Tagumi ba inda zai kai miki. Ai kowa isi rariya ya san za ta yiwu. Sa'a. Tuwo suna ya tara, amma tuwon akushi shi ne tuwo. Tuwo galanga, tuwo wakila. Ƙaho ga jaki ba kyau zai masa ba.
Ke dai bashi dai da saniya. Ita ma saniyar kayansa take yi, ba daɗinsa take ji ba. Idan nufinki kin auri mai gidan nan ne domin abin hannunsa, kuma kika ɗauko agolan ɗanki kika zo da shi cikin gidan nan saboda a hilaci ‘yata ta nuna tana son sa ta aure shi ko? Fatan idan mijina ya mutu, ku gaji duk dukiyar da ya mallaka. Ina tausaya miki sa. Kin ga yadda kika ga gidan nan? Haka za ki fita ki bar shi.
Aikin banza. Shi dai mutum zuwan nasa gidan bai ƙara masa komai ba.
Ai duk jirgin namu ɗaya. Domin ko har gwaran ɗan uwana ne.
A kalan dangin?
Kalan dangin ma iyawa ne, wani iya mana ba zai iya ba.
Ai mu muka ce za mu yi da ba mu zauna haka ba.
Ke dai da shi wallahi sai dai kallo.
A haka?
To Nura, ka ji abin da ke damu. Abin da zan gaya ma gaskiya, ita yar gidan alhajin nan gaskiya ka rabu da ita. Saboda ma kar in nuna ma wata gidan mai arziki ce ko wane ne kaya kajaga ce wannan za a haɗa ka da ita. Fi sabilillahi. Ga ta wata ƴan mitsitsiya da ita. Eh? Kuma ba wani kyan arziki ba. Wannan kuka jira ma ba kunya zaka ji ba. To gwara ma dai ɗaya dai tun da ma duk da dai ba wani saba muka yi ba, amma dai gwara ita ta mai ɗan haske hasken ko ba haka ba.
Ma fi mushkil kenan, kai gaji matsala ta da kai kenan. Ana ga yaƙi kana ga kura. Maganar nan duk ba ta wannan cece kuce ba ce. Idan ne haka yaya zan yi da Maryam?
To, shi dai so dai duk haka yake, amma dai shawara ka nema kuma ni zan baka.
Gaskiya ne.
Yaran nan duka dai suna son ka, ko ba haka ba, amma wanda ya dace kai da ba ka zo kana da na sani bai dai kamata ka samu, ko ba haka ba.
Haka ne, to amma abin da zaka duba mafi mushkil ta rayuwar duniya yanzu sai ana binta a sannu a hankali. ‘Yan matan nan kawai duka in haƙura. In bar wa Allah zaɓi, kuma ni na san zaɓin Allah shine wannan yarinyar Maryam. Gaskiya ni dai ta fi tsaya min a rai. Wallahi.
Eh to, amma dai a duba lamarin tunda dai ka ce kuma Allah zaka bar wa ni mai zan ce akai. Ko ba haka ba? Sai a ban masan sai mu ga.
Ma fi mushkil
To ya zan yi? Ai babu mishkila tunda da lamari ya miƙa gurin Ubangiji.
Wannan gaskiya ne. Baby, ya aka kika bar ni a nan sai ne tun da zufa na tura sai yanzu ke fito.
Nazir kenan. Ai ni ban san da idon da zan kalle ka ba. Saboda da na san haka za ta kasance a gidanku, da ba zan je ba.
Maryam kenan. Inda kin san matsanancin halin da na shiga sakamakon kada in karya alkawarin da na ɗauka zan cika miki.
Kai dai kai addu'a da fatan Allah ya cika mana burinmu.
A cikin san addu'a ita ce garkuwar mu a koda yaushe. To amma Maryam, me zai hana mu je ga magabatanki?
Ƙwarai da gaske.
In ya so mu je mu kai musu kukan mu.
Eh, mahaifiyata ta rasu. Aka kawo ni nan kenan tun ina 'yar ƙarama wajen kawuna. Ya ɗauke ni ya sa ni a makaranta. Amma ba wani abu.
In har ba za ki damu ba mu je mana.
Kai ka ba matsala.
To na gode. Maryam, ba komai, ki koma cikin gida ko?
To.
Insha Allah zan aiko. Yawa, na gode. Mu jima da yawa.
Ba ka fitowa.
Nazir, da yau, da gobe, da jibi, kan ka je ofis.
Ka zauna ka huta.
Alhaji, wani abu ne faru?
Quiet.
Sanka ne kake tambayarsa? Ban ga laifinsa ba. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
To, dama abin da ya sa ma na ce ki to wani ɗin musamman ma dai tafiya ma dai saboda ke ce. Saboda akwai ɗan abubuwan da muke so mu ɗan tattauna. Wai mutumin nan dan Allah dan Annabi shi ina hankalinsa yake, ina ya dosa ne ne? Mutum an rasa gane kansa, an rasa gane gindinsa, haka ake lamarin duniya? Eh?
Ai ka san shi so da so da aure da mutuwa ta Allah ne yake kaddara shi.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Kakan mutum ina zaune sai ga Allah ya bashi wanda ya kwanta masa a ransa. Ba mamaki ko ta ya gani shi yasa yake yin haka.
To yanzu wato kenan za ki rabu da shi kenan, ke ma ki nemi wani kenan?
A'a haba, ni zaɓin Allah shi nake nema a gurin.
Amma na ji daɗin wannan magana taki gaskiya. Kuma akwai wata dama 'yan magana da nake so mun samu lokaci da ni da ke mu ɗan tattauna ta. Amma ba komai, in na zo gida sai in same ki sai mu magana ko?
To shi kenan, ka gaya wa yayi Nazir sai ya gaya muku. Ai ba.
A zan zo da kaina, da kaina zan zo. Ai mafi mishkil zan zo da kaina in maganar. Kar ki damu.
To shi kenan.
Kar ki damu ai.
To ina dalilin wannan? Kuna gidan nan riɗa-riɗa da ku amma za a bar gurin nan babu shara. Tuwa. Wannan ai ba daidai ba.
Allah ya ba da haƙuri.
To ni ba na son irin wannan. Fisbilillahi.
Daman gani ne Halima ta tasa, ta isa aure. Kuma kaga duk sa'o'inta kowace tana ɗakin mijinta.
Haji.
Shi ne dama.
Amina, ni dangane da Halima tamkar mahajjacin da ya hangi Ka'aba ne. Kin san ba zai tsaya ba sai ya dangane. To haka nake. Babu abin da nake saurare ko nake tunani face in biya wa 'yata buƙata. Abin da duk take so shi nake so, abin da duk take tana so shi zan haɗa ta da shi. Ina da manufa, ina da inda na dosa. Kin gane? Don haka inda na dosa shine ragamar tsayawata.
To, sai maganar mai yan kunne. Ta aiko maganar cikon kuɗinta.
Ba shine a gabana ba.
To, ni ai ba ni na kazo man ba, ratayar ma ba a bani ba.
Sanda aka kashe zoma, kina gurin. Kin gane Ajasa? Wannan ita ce hanyar kaɗai da nake ganin za mu bi mu shawo kan lamarin. Ba wani abu ba ne, shine ki yi amfani da damar da kike da ita ki shawo kan yaron nan. Ya yadda a harkar nan. Idan bai yadda an harkar nan ba, ko idan aka fasa harkar nan, to akwai rashin jin daɗin da rashin yin harkar za ta zai jawo.
Alhaji, da abin da kake so, ai ma shi nake so.
To na ji abin da nake so shi ke so. Ɗanki ne, ki jawo hankalinsa kawai shi nake so.
Alhaji, a gaskiya na yi iya bakin gwargwadona da yaran nan, amma ya ƙi yadda. Saboda haka kai ma ɗanka ne. Na bar maka wuƙa da nama.
Me kike nufi ne? Wani shashanci ne.
Yaya zan gaya miki ki je ki haifi ɗan a cikin ki kuma ba za ki tusfi na sanin cewa ba cewa ɗana ne? Ko ba ni na haife shi ba, ai ni nake auren ki. Amma har ki haifi ɗa a cikin ki kuma in ce ki dinga gaya min ɗana ne ɗana ne, to shikenan je kina ji ɗana ne. Zan ɗau matakin da zan ɗauka a kai. Shikenan? Ai shikenan, za ka kawo ko?
Nazar, tambaya nake so zan maka, kuma ina so ka bani cikakkiyar amsa wacce za ta gamsar da ni.
Jinki Umma wallahi.
Nazar, ka min san da ɗa ike wa mahaifiyarsa kuwa?
Ba Umma. Ai fiye da duk wani halitta ko kuma ɗan adam da ke bayan ƙasa.
Nazir, idan ku haka ne, ina roƙonka alfarma guda ɗaya.
Umma me wannan alƙawarin?
Dan Allah, ka je wajen Halima 'yar gidan 'yar wajen Alhaji, ku yi zance da ita.
To Umma, Maryam da Hadiza kuma fa?
Wa'annan duka share su.
To Umma, ni kuma ina neman alfarma guda ɗaya. Da Allah kafin ki ji wani abu ta bakina ki bari in je in sallah in dawo. Sai in gaya miki da abin da na ayyana.
To shikenan, na yi maka, je ka.
Na gaya maka. Kana nufin yanzu ƴan ƴar da zan buɗa ma in fito fili in gaya maka ina so ka aure ta kuma sai ka dinga yawan wani zille-zille haka. To Halima ita nake so ka aura kuma ina so in ji daga bakin ka ka yadda kana son ta za ka aure ta, shi ne kawai raina zai bari.
Alhaji, ni ba wai san Halima ne ba na yi ba Alhaji. To amma abin da za
Ka ga ka fito da magana kuma ka kauce, ba wai son Halima ne ba, amma to me za a duba duk wani duba duba ni ba na son sa.
Alhaji na riga na yi wa Maryam alƙawarin zan aure ta ne shi yasa. Alhaji haƙuri za a yi.
Hakuri? Wato kai wallahi in baka aure Halima ba, kai ba fa banza fa makiyayi yake kama dabbar sai kai ta cikin ciyawa ba. To kwanciyar hankali na da zaman lafiya ta ya dogara da aurenka da Halima. Idan baka yadda ba to wallahi zan yi ma kurkure.
Alhaji haƙuri haƙuri ya kamata.
Hakuri? To kaga tashi ta. Tashi na. Za ka taya ko sai na a hannuna kake wallahi sai ne ma kurkure, wallahi sai ne ma kurkure.
Haƙuri za ka yi Alhaji.
Kai za ka fito kusa ranka ba ci. Kai ka fice ka wani guri ba. A ila wannan yaron. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka idan yaron nan ya auri Halima to rayuwata tana cikin wata barazana.
Ko in zo in bigi miki uwanci. Ke kiyaye ni billahi da zai ki daga harkata. Kina ji na? Ni ke gaya haka? Ni ke gaya haka?
Halima, me ke faruwa ne? Ba ka ji ina magana mene ne?
Alhaji lafiya?
Yanzu dai ga Hadiza da gudu. Menene yake faruwa? Menene Halima, me aka yi miki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bala'i da yawa ita. Wannan masifa da yawa ta. Kin bi yarinya da ta koma. Jiya da ta kare dama jikin ta ya. An ba an takura mata. Yarinya da gidan ubanta. Gaskiya ba zan yarda ba. Gaskiya ba zan yarda ba.
To, yayi. Ko ci kuma. Kuma ni ina da maganin da zan ba.
Eh, a san matakin da za a yi, ba zan yarda ba. Wannan abin ya kullum shi ke nan ni ke nan ba ni ne
Ke,
ba abin da zan ba ni da wani shi ne a cikin za mu saka a cikin gidan mutum.
su da ke nake magana.
Abin da mamaki hajiya. Ai kika ce min wannan yaron Naziru shike wannan abubuwa, ba zan taɓa yada ba.
Lami kenan. Manta ɗan yanzu kika yi. Shanin ɗan yanzu sai dai addu'a. Ke taƙaice miki. Wurin kusko yanzu mai gidan nan idan ni magana ko amsa min bayi. Kuma tun Naziru shi ne sanadi.
To, ni da shawaran da zan baki a nan ita ce sai haƙuri. Hakuri za ki dinga yi akan lamarinsa. Kada ki yarda ki ce ko za ki yi mishi baki ko zuciyarki ta yi zafi ko wani abu haka. Ki ci gaba da addu'a, kin san addu'a ita ce makamashin komai game da musulmi.
Shi ke.
Abinda kawai za ki yi kenan, ki ci gaba da haƙuri.
Na gode.
Ni zan tafi.
To shi ke, na gode.
Kin ji? Yawwa.
Ana kiyaye.
Amin.
Yau zan sallame ka. Ka bar zama tare da ni. Kai, saurara da Allah. Na lura da kyau rayuwata da kai akwai wani tashin hankali da kai baka tunanin yaya za ka yi karfa min asiri. Ni ina tare da kai da nufin in yi ƙoƙari in inganta rayuwarka da tallafa maka har ka zama mutum, ka zama wani abu, amma baka tunanin ka kyautata rayuwata.
Amma ba ka iya
Saurara. Don haka duk abin da ka sani na wani ofis ka ajiye mun, har mota ta ka ajiye mun, ka kuma kama gaban ka babu ni babu kai.
Alhaji.
Sanin kanka ne cewa ban mallaki komai a duniya ba da ya wuce yadda na haifa. To na raba ma goron gayyata, ka ƙi karɓa. Zama na lafiya na gaya maka ya dogara da farin cikin yadda na haifa. Don haka ka kama gabanka, ka kuma kamun kayana. Ka je ka kamun kayana kawai gobe kan ganka office. Go out.
Amma Alhaji.
Get out!
Ina da Alhaji.
Ba za ka fita ba?
Hajiya Sa'a.
Alhaji.
Wato na daɗe na ta tunane-tunane yadda zan ko hanyar da zan bi in warware irin waɗannan matsaloli da rigingimu da suke tasowa. To amma dai alhamdulillahi Allah ya kawo wani tunani wanda nake ganin zai zama sanadiyar warware waɗannan rikice-rikice. Ina fata kina saurare na. Kin san dai Hausawa sun ce komai daɗin talala saki ya fita.
Haka ne.
To ina so ki sani cewa na sake ki saki ɗaya.
Ka sani. Wai maganar wasa ko gaske? Saki fa kace.
Ba tabbatacce magana ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya sa'ar mata. Bana kuma ba a yi sa'a ba. A'a, Allah mai iko. Wato wannan shi ake cewa ƙarshen tuka tiki tak. Idan baki manta ba, akwai lokacin da na taɓa ce miki yadda kika shigo da ƙafar ki nan gida, haka za ki fita ki bar ni ni kaɗai. Yau kuma gashi Allah ya kawo rana. Yanzu idan kika tafi, sai in turo wata ita kuma ta zo.
Amina, ina so ki tuna. Zan bar miki gida, amma gidan duniya ba na lahira ba. Muna neman sakamakon Allah.
Shin Alhaji lafiya ko ba lafiya? Ba fatin yau ba. Ba ka son ka dinga yin magana a cikin gidan nan. Kullum a haka kake. A yi mutum kullum a cikin tunani? Musulmi fa kake fa. In wani abu ne ya faru, ya kamata a ce yanzu ya riga ya shige ka manta da shi. Amma kullum ba kuzari, kullum a cikin tunani. To ga abincin ka ci. To ka sha ruwa dai ko. Wai ni me kake nufi ne Alhaji? A'a. Na ce ka ci abinci ka ce a'a. Na baka ruwa ka sha ka ƙi ka karɓa ka sha. Duk kwanakin nan in ne maka magana baka amsa ni.